Ya ba da misali na hankali wanda duk mai hankali zai fahimta. A bisa cewa a bisa rashin cancanta na abota wa gumaka ko wasu gumaka. Wanda a ayoyin suka gabata mun ji irin iko na Ubangiji wajen halitta, wajen samarwa da rasawa. Mun ji kuma inda ilimin Allah yake kewaye da komai. Wanda wannan shi ne Ubangijin talikai wanda ya cancanci abota masa. To kuma sai Allah ya ba mu rauni na rashin cancanta na bautawa gumaka. Allah ce ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, kowa Allah kowa saurara ya. Allah ce duriba masalu, an sanya wani misali, ma'ana ga wani misali mai ƙayatarwa, ga wani misali da zai bambance tsakanin daidai da rashin daidai, ga wani misali wanda zai raba gaddama. Fastami'u la, ku saurari wannan misali. Misalin shi ne, innal ladina tad'una min dunillah, haƙiƙa waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, ba za su iya halittar ƙuda ba. Ƙuda wannan ba za su iya ba. Wala wujtama'u la, ko da kuwa waɗanda ake bautawa ba Allah ba za su haɗu ga baki ɗayansu, za su haɗu lahu dan halittar ƙuda, ba za su iya ba. Duk wanda ake bautawa ba Allah ba, ba zai halicci ƙuda ba. Kuma da wanda wancan, da gunkin wancan, da gunkin wancan, da wanda wancan yake bautawa, to kowa ya kawo abin da suke bautawa ba Allah ba, ba ma ɗaya ba, su yi taron dangi ko Allah shi suma ba za su iya ba. Ƙuda ba za su iya halittar ƙuda ba, haka nan ba za su iya halittar wani ƙuda ba. Amma Ubangiji sai ya ba da misali da ƙuda. Me yasa aka ba da misali da ƙuda? Saboda wasu al'amura guda huɗu. Na farko, ita ce halitta mai yawa, ga ta nan baje-baje. Inda ganta baje-baje ɗin nan ko, to su dai ba za su iya ba. Kuma Allah ya zaɓi ƙuda saboda rauninsa. Ƙuda yana da rauni. Kuma saboda kuma wato ƙasƙancinsa, abu ne ƙasƙantacce. Kuma saboda abu ne wanda yake ko ina kutsawa yake, cikin najasa, cikin ina ne, ba shi da wani daraja. To Allah sai ya ɗauko wata halitta wadda ga ta nan gama gari kamar banza, ko wanda kaga dama yanzu ko sai ya kashe guda 100. Kana ɗaukar ɗan takalmin ka ce fat fat fat, duk sai kashe su. Kuma ba mai sha da kai dan me? Saboda me? Saboda dan ƙuda. To wannan ƙudan da za ka kashe shi, ba za a ce da kai dan me ba. To waɗanda ake waɗannan gumakan, ba gunki da zai iya halittar wannan ƙuda ɗin a ƙuda a yanda yake ɗin nan. Ƙuda ba zai iya ba. Idan ma dukkanin su sun haɗu, ba za su iya halittar ƙuda ba. To kuma wannan shine Allah. To bari ka ji misali na biyu ma, na biyun ma ai ya fi na farkon ma takaici. Na biyu shine, wa in yaslubuhum zubabu shay'an. Idan ƙudan nan ya ɗauko wani abu daga wajensu, ya ƙwato wani abu daga wajensu, za a ga gumakan nan ana sa musu turare, ana wanke su a yi mai. To turaren da aka sa musu, kamar ƙuda ya hau, ya ɗan sha turaren, ya ɗauko. To wannan turaren la yastanqidhuhu min, ba za su iya ƙwato shi ba. Ma'ana, ƙuda ma ko ya fi ƙarfinsu. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, idan ƙuda ya ɗauko, ya ɗauki wani abu, ya fusgo wani abu, ya ciro wani abu daga wajensu, shay'an, ko wani abu ne, la yastanqidhuhu min, ba za su iya ƙwato wannan abun ba, ba za su iya mayar da wani abu da ƙuda ya ƙwato musu ba. Ƙuda wannan. Ma'ana, ana faɗa kan cewa wannan wani Ubangiji ne wanda ƙuda yake cin zalinsa. Ƙuda ma cin zalinsu yake. Idan ƙuda ya ci zalinsu, ba yadda za su. To kuma wanda ƙuda yake cin zalinsa, kuma shi ne kake nema ya taimaka maka. Ai Iya magana suna cewa ma ko duk wanda yake zai baka riga ko kalli ta me kaurinsa. To wanda yake ba zai iya halittar kuda ba. Kuda in ya ɗauki wani abu a gurinsa ya gudu, ba zai iya kwatowa ba. Ta ya za ka dogara da wannan ka ce shi ne za ka bautawa domin ya dinga jawo maka amfani, shi za ka dinga bautawa domin ya dinga ije maka abin ƙi? Shi na Allah ce da'ufa talib, lalle mai nema ya raunana, wal matsalub, da wanda ake nema a gurinsa. Ma'ana wanda yake bautawa wani Allah ya raunana, ya yi shirme. Wal matsalub, shi ma kuma wani Allah da ake bauta masa shi ma ya raunana. Shi ne Bahaushe yake cewa ya kwance uwa kwance. Wani shi ne ya kwance uwa kwance. Da'ufa talib wal matsalub. Domin shi wanda yake nema din, ka nemi wanda ba zai iya ba. Wanda ake nema a gurinsa kuma ko ba zai iya ba. To tunda ku haka ne, wannan misalin haka ne ko ba haka ba ne ba? To tunda ku haka ne, ma qadarullaha haqqa qadari. Ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba, yanda suka kwatanta Allah da wanda guda ya fi ƙarfinsa, yanda suka kwatanta Allah da gajiyayye wanda ba zai iya amfana da kansa ba, ballantana ya amfanar da wani. Me amfanar da kansa? Ba zai iya halitta ba. Wanda ba zai iya ije wa kansa wato abin ƙi ba, ballantana ya ije wa waninsa. Kuda ya ɗaukar masa abu, ba zai iya kwato wannan abun ba, ta yaya zai kwato waninsa? To kuma mai wannan ɗabi, mai wannan wanda yake halinsa sun shi ne wannan, za a ce wai daidai yake da Allah? Abinda ake wa Allah shi ma za a yi masa. To in ku haka ne kuwa, ma qadarullah haqqa qadari, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Ko ka ce ba su san Allah haƙiƙanin sanin Allah ba. Ba su mutunta Ubangiji haƙiƙanin yadda Allah ya kamata a mutunta shi ba. So inna Allah, haƙiƙa Allah, la qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, ba irin waɗancan ba. Qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne, wanda babu abin da yake zai rinjaye shi. To wannan ta nuna mana, wannan aya ta tabbatar mana da kalmar la ilaha illallah. Sai kuma aya ta biyu wadda take tabbatar da Muhammadun Rasulullah. Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan. Allah yana zaɓar jakadu daga cikin mala'iku. Ma'ana a cikin mala'iku Allah yana zaɓar wasu mala'iku wanda su ne jakadu da Allah zai dinga aikensu zuwa manzanni. Su ne jakadu da Allah zai dinga aikansu da wahayi zuwa annabawansa. Wa minan nasi, haka nan Allah kuma yana zaɓar jakadu daga cikin mutane. Wannan aya kamar raddi ce akan waɗanda suke ta yaya za a ce manzo ya kasance daga cikin mutane? Ta yaya za a ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai manzo daga cikin, wai manzon Allah ne? Wai ina shi da zai ce wai Allah ya rasa wanda zai aiko sai mutum? Sai Allah ya ce to ai ka'idar Ubangiji da mala'iku da manzanni kowanne yana da jakadu. A cikin mala'iku halittarsa ce, zai zaɓo su ya ce ya tura su da wahayinsa zuwa manzanninsa. Daga cikin mutane zai zaɓi wasu ya isar da saƙonsa zuwa gare su, cewa shiriyarsa a gun wannan jakadun za a sani. Yaya za a san shi? Za a san shi ne ta abin da wannan jakadu suka zo da shi. Yaya za a bauta masa? Za a bauta masa ne ta hanyar da abin da jakadun nan suka zo da shi. Yaya za a samu rahamarsa? Za a sani ta hanyar jakadunsa. Yaya za a tsira ga barin azabarsa? Za a sani ta hanyar jakadunsa. Kai kanka ma wai me isa wa ya halicce ka? Za ka sani ta wajen wannan jakadu ɗin. Me isa ya halicce ka? Za ka sani ta wajen su. Bayan ka gama rayuwarka ina za ka je? Za ka sani ta hannun jakadunsu. To in ko babu wa'annan jakadun, mutum ai ba zai san wannan ba. Shi yasa ɗan adam a doron ƙasa babu abin da yake da ƙishirwar ya samu irin manzanni. Domin ba za ka san mahaliccinka ba sai ta hanyar manzanni. To Allah ya ce yana zaɓar manzanni daga mala'iku, ina zaɓar manzanni kuma daga cikin mutane.
Inna Allah sami'un, hakika Allah mai ji ne da maganganun bayinsa, basir, mai gani ne da abin da suke aikata. Ya'lamu ma baina aydihim, Allah ya san abin da yake ma baina abin da yake gaban bayi, ma'ana abin da suka aikata na ayyuka da maganganu da niyoyi ya sani, wa ma khalfahum, da ma abin da suka jirkinta za su aikata nan gaba Allah ya sani. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin al'amura ana komar da su ne zuwa ga Allah. Ko kuma wa ila Allah tarji'ul umur, al'amura gabaki ɗaya suna komawa ne ila Allah, zuwa ga Allah. Allah ka ji kanmu.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه.
ضعف الطالب والمطلوب.
ضعف الطالب والمطلوب.
ما قدروا الله حق قدره.
ما قدروا الله حق قدره.
إن الله لقوي عزيز.
إن الله لقوي عزيز.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
إن الله سميع بصير.
إن الله سميع بصير.
يعلم